وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Muna gode ma Allah Ubangiji, Ubangijin talikai. Ya Ubangiji, godiya ya tabbata gare ka kamar yadda ya kamata gode maka, kuma godiya wanda ya dace da sarautanka. Muna gode masa akan ni'imomin da Allah Ubangiji ya yi muna, ni'imomin da ba su da iyaka. Sannan ya aiko muna manzo wanda ya kawo muna aske, aske na bayyananne. Allah Ubangiji ya ce muna cikin Qur'ani, wa huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Shi Allah shi ne wanda ya aiko muku, au ya aiko da manzo da shiriya, wa dinil haq, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala din kulli, saboda wannan addini ya bayyana da shi akan sauran addinai duka baki ɗaya, walau karihal mushrikun, ko da cewa al-mushrikai sun ki cewa kar wanga addini ya bazu, Allah Ubangiji ya kaddara addini zai bazu kamar yadda Allah Ubangiji ya so. Ina shaida cewa ba wani sarki da yake cancanci a masa bauta na gaskiya ba shi Allah Ubangiji guda kaɗai, ba da wani tarayya ba. Sannan na shaida cewa shugabanmu, annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzonsa ne, kuma shi ne mai gaskiya wanda yake cika alƙawari. Sannan shi ne amintacce wanda Allah ya aminta shi akan wahayi da yake sauko da shi, kuma shi ne wanda ya fi halittu duka baki ɗaya, bi ma'ana daraja, ya fi su ɗaukaka. Allah Ubangiji ya aiko shi da shiriya da addini na gaskiya wanda yake faranta wa mutane zukatansu, sannan yana yi wa mutane gargaɗi. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai kira ne zuwa ga Allah Ubangiji da izinin Allah Ubangiji. Allah ya keɓe shi da Alƙur'ani mai girma. Shi Allah Ubangiji ya bambanta shi tsakanin sauran annabawa da iya magana kuma da guntun magana wanda yake ƙunshi da ma'ana da yawa. Allah Ubangiji ya fifita shi kan halittu duka baki ɗaya daga cikin mutane da aljannai duka baki ɗaya. Shi Allah Ubangiji ya cika shi da manzanci. Allah Ubangiji ya shirya da mutane saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin bata. Da shi kuma Allah Ubangiji ya biyo da idanuwan mutane. Da shi Allah Ubangiji ya shirya da mutane daga barin shiga daji. Shi Allah Ubangiji ya bari ya zama wajibi, biyayyarsa ya zama wajibi ma al'umma duka baki ɗaya. Shi Allah Ubangiji ya sa soyayyarsa ya zama wajibi akan mutane baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bari ambatarsa ana ambace shi kowane lokaci. Sannan Allah Ubangiji ya sanya kaskanci akan duk wanda yake bai bi dokokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Tsira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa waɗanda suka girmama shi, suka mara masa baya, suka sayar da rayukansu saboda soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka sayar da kawunan jikinsu saboda soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗanda suka biyo bayan su da waɗanda suka biyo su kuma da duk wanda zai bi tafarkin su akan hanya madaidaici, Allah Ubangiji ya sa ba cikin su. Bayan wannan, bayan Allah, Allah Ubangiji yana magana cikin Qur'ani sa mai girma cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle kuna da abin koyo mai kyau daga cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarju Allah, ma wanda yake kaunan sakamakon wurin Allah Ubangiji, ma wanda yake kaunan gamuwarsa da Allah Ubangiji, wal yawmal akhir, da wanda yake ƙauna yayi sira ranar tashi kiyama, wa zakara Allah kathiran, da wanda yayi ya ambaci Allah Ubangiji so da yawa. Bayan Allah, waɗanga alamomi guda uku ga Duk wanda ya sifanto da shi, to shi ne wanda zai yi kwaikwayo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan da Ubangiji. Wai muna da abin kwaikwayo daga cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ma wanda yake ƙaunar sakamako wurin Allah Ubangiji, yana ƙaunar gamuwarsa da Allah Ubangiji. Na biyu, ma wanda yake ƙaunar ya yi tsira ranar tashi kiyama. Na uku, wanda yake yawan ambatan Allah Ubangiji, wanda yake zikiri da yawa. To waɗanda mutane, duk wanda ya sifantu da wanga, to mai shi ya samu abin kwaikwayo mai kyau a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani ya tambaye mu kamar ta yaya? Don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rayuwarsa duka yana kaunan gamuwa da Allah Ubangiji. Yana ƙauna gamuwa da Allah Ubangiji. Sannan yana shiri ya yi tsira ranar tashi kiyama. Sannan yana yawan ambatan Allah Ubangiji. Sai sa duk wanda ya sifantu da wanga zai samu abin kwaikwayo mai kyau daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka yana cike da darasi, karatu kuma da lura. Wanda in mutum ka lura da shi ya ishe ka daga barin neman za ka yi kwaikwayo da wani koma bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun haifuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa kafin Allah Ubangiji ya zabe shi ya bashi manzanci, da bayan Allah ya bashi manzanci, ba ka samun wani wuri, ba ka samu a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani wuri da za ka samu rami a wurin. A'a, dukan nan cike ne da darasi, cike ne da karatu, kuma cike ne da lura wanda zai taimaka mutum ka yi rayuwarka a duniya lafiya, ka yi lahira kuma a lafiya. Gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ba su manzanci, ya sifantu da sifofi, kyakkyawan sifofi. Ana sifantarsa cewa shine Sadiqul Amin, mai yawan gaskiya kuma mai aminci. Da makamancinsu na sifofi daban-daban daban. Mu je wurin Nana Khadija, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na farko, wanda ta yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana kafin ma a bashi manzanci kenan, ko mu ce farko manzanci sa. Ta yi maganganu, waɗannan maganganu sai mu ce wai za a rubuta su da ruwan zinariya. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika ya sauko, ya fara gani manzo mala'ika a cikin gari Hira, maza da ya komo gida da damuwa, ya ce ina tsoro ma raina. Nana Khadija ta ce masa, kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce bai yiwuwa, na yi rantsuwa cewa Allah ba zai cutar da kai ba. Abin da ka gani sai ne ya zama na alheri, amma a ce cuta, a'a ba cuta ba ne. Me yasa ta yi wanga magana? Farko ta ce masa, innaka latasilur rahim, wai Allah Ubangiji ya yi ka kana sada zumunci, kana sada zumunci. Wa tasduqul hadis, kuma kana yawan gaskiya, kana gaskiya da cikin maganganunka. Wa tahmilul kal, kana taimakan mutane, abin da mutane ba su aza, kai ce aza musu. Wa tuqri dhaif, kana girmama baki. Wa tu'inu ala nawaib, sannan kana taimaka idan mutum wani bala'i ko wani musiba ya so koma mutum, ko mutum na neman wanda zai mai da gurbinsa, wai kai ce wurin kana taimaka mutane. Kafin manzanci ce. Wai waɗanda siffofin ga bai yiwuwa a samu mutum kana tare da su, shi ana cutar da kai. Kana hada zumunci, kana yawan gaskiya, kana taimaka mutane, kana jin tausan mutane, kana girmama baki. Inda Allah ya kaddara ka kana da waɗanda sifofi, to ko me ya same ka, ka sa cikin zuciyar da cewa alheri ne ba sharri ba ne. Allah bai cutar da wanda ke da yin waɗanda halayya. Sai sa da waɗanda kalmomi ita Nana Khadija ta kwantar da hankali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce masa ya kwantar da hankalinsa, ba cuta ba ne.
Ba ne, tun da yana sifa an sifance shi da waɗannan sifofi, to bai yi wa Allah uban ya sa ya bi ba ya cutar da shi. Wanga kafin a aiko da shi ya samu manzanci ce. Bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ubangi ya ba su manzanci, she mu ji sifar da matan shi na biyu ita ba ta siffanta shi. Bayan manzanci, wata rana ka tambaye na Aisha, yaya halin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake? Sai ta ce kana kulluhu alquran. Ai manzon Allah halayyarsa duka wai kamar Qur'ani ne. Duk sifofin da Qur'ani ya ambace cewa sifofi masu kyau ne, manzo Allah yana sifata da su. Duk abin da Qur'ani ya hana duka yana kutar game da su. Bi ma'ana ta nuna muna cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana implement Qur'ani ne a cikin rayuwarsa. Kafin ma wannan, wanda ya halice mu, wanda in ya sarkaka mutum a halittarsa ya kare, Allah Ubangiji ya sarkaka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan manya-manya halayya na kirki, manya-manya halayya na kyau, kai wannan sifofin ka ce ne. To jama'a, inda mun ji wanga kafin manzancinsa, bayan manzancinsa, da sarkakawa da Allah ya sarkake shi, wani irin sifa kuma muke neman sannan mu gane cewa ya kamata mu yi kokoyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Manzon Allah, Allah Ubangiji ya kai shi a wurin halitta, ya kai shi a wurin halayya. Sai sa maluman sira da sauransu suka sifanta mana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in an zo wurin kiran mutum ba makamancinsa, wurin kyau fuska ba makamancinsa, wurin kyau magana ba makamancinsa, a wurin hankuri ba makamancinsa, a wurin zalunci ba makamancinsa. Sai sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya kare halayyar duka waɗanda muke fama mu samu kadansu, Allah ya kare muka ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce muna da abin kokoro mai kyau daga cikin rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, idan mun duba rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda yake neman ya samu abin da zai koko da shi, to manzo Allah ya ishe shi. In mun zo wurin ibada, manzo Allah ya yi rayuwa wanda za mu yi mu koko da shi a wurin ibadunmu duka baki ɗaya. Ko zo wurin sallah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata suna ba mu labari cewa manzon Allah na kan zama yana ne yana fira da su, suna dariya, amma da an kira sallah wai kamar bai sai su ba. Na daga an kira sallah gaba ɗaya ya yanka firansa, za shi ne za shi ya gane da Ubangijinsa. Manzon Allah sallan farila ce nan, in mun zo inda za mu yi kwaikwayo da shi a wurin salloli na nafilfili, manzon Allah ya yi nafila a daidai, ya yi nafila a daidai, har Allah Ubangiji ya ce masa shi ya yafe masa zunubansa duka baki ɗaya. Duk da wannan bai rage nafilfili ba. Nana Aisha ta ce masa, ai ba kai an yafe maka ba? Ya ce, shin ban kasance bawa mai godiya? Na yafe mini, kar yi godiya. Manzon Allah yana nafilfili da dare har ya kai inda kwana ya wuce da shi bai samu yayi nafila cikin dare ba, yana biyan bashi. Sai sa abin kokoro ce nan mani da kai a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin sallah. In manzo Allah na zaune shi da sahabaisa, in lokaci sallah ya kai sai ya ce ma Bilal, arihna biha ya Bilal. Bilal, ka hutar da mu, bi ma'ana ka hutar da mu da damuwar duniya, mu je mu yi sallah. Ka kira mu tashi mu je mu yi sallah.
Rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce. In mun zo wurin azumi, muna da abubuwa na farko da yawa daga wurin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzo Allah, banda azumin farila wanda muka san kamar farila na akai mu na Ramadan, manzo Allah yana yawan azumin nafili. Sai sa kai da kace kana so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana so shi so na gaskiya, to ga yadda yake sallah, ga yadda yake azumi. Yana yawan azumin nafilfili, bai wasa da azumin ran Litinin da Alhamis ba. Manzo Allah da kan waye gari ba da niyyar yin azumi ba, in ya tambaye gida aka ce ba abinci, ya ce shi ya yi azumi, sai ya roƙa azumi wannan lokaci. Inda muna nema mu yi kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muna son sa, to ya kamata mu yi kwaikwayo da shi a wurin ibadunsa, a wurin azuminsa. In mun zo wurin kyauta da sadakoki, to ba makamancinsa. Wani sahabi ya sifanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wai yana kyauta ne kyautan wanda bai tsoron talauci. Yutil ata man la yakhsha al-faqr. Yana kyauta, kyauta wanda bai tsoron talauci. Manzo Allah bai koma da hannu duk wanda ya tambaye shi. Na tambaye shi wani abu, sai dai bai da shi. Inda yana da shi sai ya bayar. Yana yawan sadaka, hatta ma Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya sifanta muna cewa manzo Allah yana yawan sadakoki, amma azumi ya kai za shi ƙarshe, yawan saurin sadakoki sa wai ya fi iska gudu. Duk abin da ya shiga musa sai ya bayar, abin da ya shiga muka sai ya bayar. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yanka rago a gida, sai ga masu buƙata, masu waɗanda suke nema taimake su. Sai na Aisha, manzo Allah ya ce a raba. Aka raba nama, har ya zo ya saura katara ɗaya. Da manzo Allah ya shigo ya tambaye na Aisha, yaya mutu naman mu? Wai nama, ai naman duka ya kare, katara ɗaya ya saura. Manzo Allah ya ce wai abin da wanda katara ɗayan nan shi bi mana shi ne ya zama abin, amma wanda muka bayar dukan nan shi mu aje shi na gobe. Bi ma'ana kataran nan shi ya kare, don shi su za su ci wannan, amma wanda suka bayar duka wai wannan sun aje ajiya ne. Shi sa manzon Allah in an zo wurin kyauta ko wurin sadaka, muna da abin kwaikwayo mai kyau kuma mai yawa daga cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, haka nan ne a wurin hajji, haka nan ne a wurin umra, haka nan ne sauran ibadu duka baki ɗaya. Sai sa jama'a, idan mun ce za mu ɗauki rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalla dalla, sai mu ce wai mu duba rayuwarsa da matattakinsa. Muna da abin kwaikwayo a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda ya rayu da matattakinsa. Duk mai mata, inda kace neman ka samu abin kwaikwayo, to je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana yawan fira da matansa, yana yawan wasa da su, yana yawan kashe su da dariya. Manzo Allah yana taimaka matansa a aikin gida. Ba kamar yadda da muke gani cewa idan ya zamana mutum ya taimaka matarsa, au matar tana neman wani buƙata, muna ga kamar kaskanci ne a ce mutum yana taimaka matarsa a wurin dafuwa. Ba daidai ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimaka matarsa. Sannan ba wannan kawai ba, yana shawarce su a cikin al'amura da dama. Manzo Allah yana neman shawararsu. Ba kamar yadda wasu mu suka ce wa a'a mata a tun da ba an ce wai masu rageggen hankali ne, sai sa bai buƙata, ya kamata komai ka kana boyewa da sauransu. A'a, manzo Allah yana shawara da matansu, yana neman ra'ayinsu. A cikin sulhu Hudaybiyya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyya zai yi umra, shi da sahabbansa, kafirai Makka, mushrikai Makka suka kiya, suka ce sam, su ba su ji ba, ba su gani ba.
Su da mushrikai. Manzo Allah ya ce to ya kare, yanzu kowa ya yi tahallul, niyyar da muka yi na umran nan bai yi ya so ranan, sai sa ba mu yi aski, mu yi yanka, mu koma gida. Sahabai suka ce su ba ba wanga ne, kamar ta yaya za a rera su, su da addinin sai zama da gaskiya? Manzo Allah yayi magana, yayi magana, ba su yi da shi ba. Manzo Allah ya shiga a cikin tantin da aka kafa masa, shi da ɗanwanmu Ummu Salma, ita ta bi shi cikin wannan tafiya. Ta ce, "Mai na ganin fuska ka da damuwa, lafiya?" Ta ce, "Ga magana, ga magana." Ya ce, "Ga magana, ga magana, ga magana." Sai ce, "Ai manzo Allah, kwantar hankalinka. Yadda za ka yi shine ka fita ka kira mai askinka ya yi maka aski, ka yanka, ka yi yankanka, ka kama namunka ka yanka." Manzon Allah ya fito ya kira mai askinsa, ya zo ya mishi aski. Manzon Allah ya yankansa, tun bai yi magana ba, sauran sahabai duka kowa ya tashi ya yi aski, suka yi yanka suka koma. Rayuwa ra'ayi Ummu Salma matarsa. Manzon Allah yana neman shawara wurin mata ta fisa. To irin wannan rayuwa ya kamata mutum ya rayu da matarsa, saboda mai kokoi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce mana cikin hadisi, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wafi a cikin ku shi ne wanda ya fi kyautata ma iyalinsa. Fiyayya cikin ku shi ne wanda ya fi kyautata ma iyalinsa. Ba kana kyautata wa mutane waje, in ka shigo gida ka zama wani bala'i ba, a'a, wanda ya fi kyautata ma iyalinsa, matanka da yaranka, wanda ya fi kyautata masu, to wai shi ne fiyayya cikin ku. Kuma ni na fi ku kyautata ma iyalina, ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, abin kokoro kenan. Idan muna so annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya kamata mu yi koko da shi a cikin wannan rayuwa. Jama'a, mu zo a rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabaisa. Manzon Allah, muna da abin kokoro mai yawa daga cikin rayuwarsa da sahabaisa. Manzon Allah ya rayu da sahabaisa ne kamar mutum da abokanansa, kamar mutum da classmates. Yana da wuya ba ko ya bambanta tsakanin shi da sahabaisa. Inda wurin tufafi ne, tufafi su daidai suke sawa. A wurin zama ne, daidai suke zama. Hatta ma wurin cin abinci, haka suke ci abinci daidai. Har ma ya kai wani lokaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ke yi ma sahabai hidima, shi ke yi musu service. Wata rana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabai su yi tafiya, sai kai za a yi abinci. Sahabi da ya ce, "Ni zan tara kaza, ni zai yi dafuwa." Wanda ya ce, "Ni zai yi abu kaza." Wanda ya ce, "Ni zai yi abu kaza." Su duka kowa ya zabi aikinsa. Sai saura tattara itatuwa wanda za sa da wuta. Manzo ne ce, "To ni na je tattara itatuwa kawo wanda za sa da wuta." Sahabai suka ce, "A'a, kai ka zauna mun buyi." Manzo ne ce, "A'a, mu duka za mu yi aiki." Manzo ne ce ne cikin gazwatul Ahzab, abin da ke nuna zaruntaka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da karfinsa, ana gina rami wanda zai raba musulmai da kafirai wanda suka zo su yi yaki. Aka kai wani dushi, sahabai sun buga bai yi ba, an buga sun kasa fashewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai sun ko cikin rami inda ya karɓi abin fashewa, inda ya buga a dushi so ɗaya, sai dushi ya fashe. Manzo Allah ya ce musu, Allah ya nuna mini hasken addinin musulunci a Sham da sauransu. Haka manzon Allah ya bai zama cewa ni ne babba, sai sa ana aiki a ku je ku yi da sauran, a'a, shi da kanshi yana cikin aiki, yana sa hannu sa cikin aiki. Rayuwar da ya yi wa sahabai su kenan, har ya kai wani sahabi ya ce shi bai taba gani mai tarbiyya mai kyau mai hankuri fiye da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, ba sahabai sa ba. Manzo Allah yana rayuwa da mataimakinsa waɗanda suke masa aiki a gida. Manzo Allah ya rayu da su ne, ba wai yayansa ba, kamar shi da su sara ne. Bai bambanta cewa a'a, wanga shi bai dini, wanga shi, kamar yadda mu muke rayuwa a zamanin mun ga, Ya kamata idan kana da maid a cikin gida, abinci mai shigo, abinci ta zama daban, tufafi ta zama daban, yani a bambanta tsakaninta da yaranka. Manzo Allah ba haka ya rayuwa. Anas radiyallahu anhu yana ba mu labari cewa na rayu a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara daidai 10, ina yi mishi hidima. Domin shi Anas da manzon Allah ya zo Madina, ɗan man Anas ta kawo shi wurin manzon Allah, wai ga yaro na, ina so ya zo da wurin ka yi ta maka hidima. Washi ya rayu shekara 10, manzon Allah bai taba ce mashi wai uffin ba, mana bai taba daga mishi sawa ba, kuma bai taba ce mishi cewa me yasa kai kaza ba, bai taba ce mashi cewa me yasa baka yi kaza ba. A'a, kuma wannan bai nuna cewa shi bai kuskure, yana kuskure, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da duka baki ɗaya. Yadda manzo Allah ya rayu da hatta ma waɗanda suke masa hidima kenan. A cikin waɗanda suka rayu ƙarƙashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Zaid bin Thabit bawa ne, sai manzo Allah ya diyauta shi. Cikin waɗanda manzon Allah ke so a Madina, sahabai sun tabbatar shi ne dan Zaid bin Thabit. Sai sa ana kira shi wai me wanda manzo Allah sai so ce masoyi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma dan bawa ne wanda aka diyauta shi. Amma a zamanin mu ga waɗanda ake rainawa kenan, ba bawa ma ba. Akwai wani kabila ba ka fito cikin ma, to kai ba kowa ba ne. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba aka yi rayuwarsa ba. Jama'a, hatta ma tare da kafirai, arna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa, mu'amalan da yayi da su, mu'amalan kirki manzo Allah yayi ba kafirai. Yahudawa, hatta mushrikai Makka, dukansu manzo Allah ya rayu da su ne rayuwan wanda ya kamata ce mu yi koko da su. Sai sa jama'a, idan mun ce muna so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma muna ga kamar cikin wannan wata aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya kasance a datin na haifuwarsa, ranar haifuwarsa, wannan ba tabbasha kai. Rana 12 ne, rana 9 ne, rana nawa ne, akwai ruwayat da yawa. An ba wannan da maganar mu ba. So abin da ake kira so cikin zuciya yake. Soyayya cikin zuciya ne. Na ce ba mutum na so shi a baki, amma cikin zuciya na ba haka nan ba ne. Kamar yadda wasu ke rudan matansu, an mata ke rudan mazansu. Ko ina son ka, ba wanda nake so fiye da kai, amma cikin zuciya ba haka nan ba ne. An miji ya ce ma mata, ina son ki, ba wanda nake so fiye da kai, amma cikin zuciya ba haka nan ba ne. Amma wani alama ce nuna cewa gaskiya kana so, shi ne magana. Sai sa jayayya wai ana so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba son sa, a aje wannan gefe. Mu nuna soyayyar mu da mi da koko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan Allah ya hore mu da shi. Wa mu yi koko da shi. Mu yi koko da ibadarsa, mu yi koko da halayyarsa, mu yi koko da hankurinsa, mu yi koko da kyautatawarsa. Wai wannan Allah ya ce mu mu yi. Amma ba ce so shi, ni na so shi, wanda bai so shi, wannan mu bar ma Allah Ubangiji mu je ranar tashi kiyama. Sai sa wannan ba batun gardama ba ne, ba batun jayayya ba ne. Mu nuna soyayya mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin koko da halayyarsa, a cikin koko da ibadarsa. Don inda kana so mutum, kana girmama shi, sai ka yi koko da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba fushi ma kansa ba. Bai fushi ma kansa. In ka gani ya yi fushi, an taka wani dokokin Allah Ubangiji. Kaga manzo Allah ya yi fushi, har ya damu, to an taka dokokin Allah Ubangiji. In ba ka nan ba, manzo Allah mai yawa yafe wani. Mai yawa yafe wani. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da sahabaisa suna tafiya. Sai wani Bayahude ya zo ya hoda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka biya min kuɗi na. Gaskiya Yana da kuɗi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma yarjejeniyar suka yi bai kai ba. Gashi na biya ka lokaci kaza, lokaci bai kai ba. Amma inda wanga Bayahude ya gani za su ya zo ya kama shi wai ya biya. Sahabai suka damu, har aka samu cikinsu suna kai kamar wanga ya kamata fi da kanshi, ya zai rena manzon Allah su gabansu. Manzon Allah ya ce ku dakata, ba aka yi kamata ku yi ba. Farko yana bi na bashi, nasiha ne ya kamata ku yi mani, ku ce mani wanda yi ƙoƙarin biya bashi. Sai shi kuma ku yi mashi nasiha kaiwa in zai tambaye bashi ya tambaye shi da hankali. Wanga mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma wanga Bayahude ya jawo Bayahude ya yi tuba, ya shiga cikin addinin musulunci. Inda wani ne, wani sarki ko wani shugaba, a ce an raina shi, to mai shi ya gama yawo. So da yawa ne kuna jin wani ya yi magana bai dace ba, wai ya yi masarki batun banza, wai ya yi menene, wai an kama shi yana police custody, kafin a ji wai ya mutu. So da yawa, saboda me? Ana wai ya raina babba, sai sa ba kashe shi a fili ba, amma an kashe shi a ɓoye. Wanda aka ji tausan shi sha bere saura cikin prison, saboda me? Wai ya raina babba. Ko kana da gaskiya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka nan ba ne. Inda kai ba ruwan shi da kai musulmi ne, kai mani ne, wanda ce da gaskiya shi ba ya ba mai shi gaskiyarsa. Sai sa abin da muke kiran jama'a zuwa gare shi yau shine, inda muna so mu celebrate annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu celebrate shi a wurin kokoyo da halayyarsa, a wurin kokoyo da ibadarsa, a wurin kokoyo da yadda ya zo da matansa, yadda ya zo da sahabansa, yadda ya zo da abokanansa, yadda ya zo da harna, da yadda ya ce me, yadda ya ce alheri. Mu bari arna su gani bambanci tsakaninmu da su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bambanta tsakaninsu da arna. Mu bari gaskiya mu ya yawa, mu bari aminci mu ya yawa, mu bari tsoron Allah mu ya yawa. Wannan zai nuna cewa kana so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ni mun saura da baki, ni na so shi ne, wanga bai so shi ne, wanga kaza ne, wanga damuwa ne, muna wasu time ne bai da amfani, bai da amfani. Sai sa mu ji tsoron Allah Ubangiji, kuma Allah ya sa mu cikin waɗanda suke so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Ubangiji ba duk duka baki da Allah Ubangiji ya karɓa muna. Inda muke ne da baki da Allah ya sa mu cikin mizani. Inda muke kuskure, Allah Ubangiji ya tausaye mu kuma ya yafe muna. Muna roƙon Allah Ubangiji a rayuwar mu duka baki ɗaya, kowa bai rasa abin da yake neman tsakaninsa da Allah Ubangiji ko tsakaninsa da mutane ba. Sai sa muna roƙon Allah Ubangiji mu duka, Allah Ubangiji abin da muke ƙauna na alheri tsakanin mu da Allah Ubangiji, tsakanin mu da mutane, Allah ka yassara mana wannan al'amari. Allah muna roƙonka, daga cikin mu akwai masu lafiya, Allah ka tara musu lafiya. Allah muna roƙonka, daga cikin mu akwai masu rashin lafiya, Allah Ubangiji ka warkar da su. Allah muna roƙonka, muna da masu tafiya, muna da masu zaman gida, Allah Ubangiji masu tafiya da masu zaman gida duka baki ɗaya, Allah ka rufa musu asiri. Muna roƙon Allah Ubangiji duk musulmin da ke kwance bai da lafiya, Allah ta da kafadarsa. Duk musulmi da ke cikin musiba ko bala'i, Allah Ubangiji ya yi masa. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji yayanmu yau za su kakkare ko sun kakkare jarabawarsu. Yan BECE kenan. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ba su daɗin kai. Yayan musulmai Allah ya ba su nasara. Yayan musulmai Allah ya sa jawabin da suka bayar sun dace. Muna roƙon Allah Ubangiji waɗanda za su maki musu kuma Allah ba su masu maki kirki. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ba su schools masu kyau. Iyaye waɗanda suke duba waɗannan yara, duk inda za su samu su duba yaran, Allah Ubangiji ya yassara musu. Iyayen waɗanda suke wahala suna duba waɗannan yaran, Allah ya sa su ci amfani wannan ilimi. Yayan Allah ya ba su ilimi mai albarka. Allah Ubangiji ya katarshe su. Bayan Allah su nemi addu'a, Allah ya karɓa musu addu'arsu. Duk abin da suka fara da alheri, Allah Ubangiji ya katarshe su.
اللهم يا ربنا تقبل منا ما كان صالحا وأصلح منا ما كان فاسدا. اللهم يا مصلح الصالحين أصلح لنا فساد قلوبنا واستر علينا في الدنيا والآخرة عيوبنا واغفر عفوك برحمتك ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.